Ina dab da ɗaukan miki fansa, 'yar uwata. Zan turo shi inda ya kai ki.
Yawwa, gashi wannan. Na gode.
Kalla, kana ji? Haidar!
Kwashiya? Me kuke a nan?
Haidar, me ka zo yi gidan nan?
Me na zo yi nan? Ai ku zan yi ma wannan tambayar. Me kuka zo yi nan?
Wani aiki muka zo yi.
Aiki? Wani irin aiki?
Ai nan gidan muka zo. Amma kai ina zuwa haka? Na ganka tare da amarya.
Na wuni.
Lafiya lau, amarya.
A nan za mu zauna na ɗan wani lokaci kafin mu ga abin da Allah zai yi mana.
Fata na dai mu zauna lafiya, mu fuskanci rayuwa a yadda ta zo mana.
Rayuwarmu ta kasance cike da ƙalubale iri-iri. Ni ne silar faruwar hakan.
Kana da kyakkyawar zuciya, shi yasa nake maka kyakkyawar fata.
Ko da ya fahimci hasada muke masa ne.
Babu abin da ya fahimta, kawai takun sani ya canza.
Dole in ƙara shiga jikin Haidar. Koma kamar yadda muke da shi a baya.
Mu jira dai fitowarsa tukunna. Idan ya fito sai mu bugi cikinsa.
Na zo.
To shikenan, kina daidai ina?
Ni ma ban san daidai inda nake ba. Tunda dai ai ka san ni ba 'yar gari bace ko?
Mariya, na san fushin da kike yi, kuma na faɗa miki cewa ba ki da laifi. Ya kamata a ce kin yi min uzuri.
Ka kashe yayar, an baka kanwar, ita ma ka kashe ta.
Tun ɗazu fa kai nake jira, na shirya.
Yanzu zan taho.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, sannun ku da zuwa.
Ya naga kuma kina kuka, me faru?
Ai kukan amarya baya nuna gazawar ango. Ki haƙuri, ‘yar uwata. A baya mun samu saɓani da ke sosai sosai. Yanzu ina son abotan matan mutum ɗaya ya fara karaɗe garin nan.
Zuciyata a buɗe take.
Ina ganin kaso 70 na cikin damuwa ta ya riga ya yaye.
Amaryar lalle.